أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Duk da zazzaɓi na damuna, in kun lura a baki na ma ga hushin zazzaɓi. To abin da ya sa wato zan yi wannan taƙaitaccen bidiyon akan malamai ne zan ce, ko almajirai ne, ko sharifai ne, to duka dai. Bayani da zan yi shine akan wato sirruka da ake bayarwa. Idan ka ba da sirri, wani sai ya ce sirrinsa ne. Idan ka yi bayani na sirri, wani ya ce nashi ne. Idan ka yi kaza, wani ya ce nashi ne. Ko ya kai ba da sirri, ko ya ka kai da samun sirri ka bayar, sai ka ji wani ya ce wai sirrin shi ne. To abin da nake so in nuna wa mutane, ku sani fa, a wato wani zamani muke, zamanin da in kai kana tunanin an mallaka maka sirri ne kai kaɗai, to ƙarya kake yi. So akwai mutane sama da 1000 da suke da irin wannan sirri. Bari in faɗa maka. Idan kai kana ga kana da sirrin da ko duniyan nan aka baka da abin da ke cikinta ba za ka bayar ba, to akwai wayanda suke da irin ta 1000. Bari in faɗa maka. Wato akwai hanyoyi da dama na samun sirruka. Bari in faɗa muku kaɗan daga ciki. Hanya na farko, idan kana mu'amala da kuddam, kana mu'amala da hadimai, kana iya tambayan su wani sirri. Ina son a'a sirrin in mace ta zo haihuwa ta haihu cikin sauƙi. Sai ya ɗau sirri ya baka ko ya ma bayanin yadda za ka yi. Amma kai tunaninka ba zai zo maka na cewa ta hanyar da ka bi ka samu shi ma ta gun ya bi ya samu ba. Wataƙila ma kai da kake da sirrin, wanda ya baka sirrin ne ya samu ta hannun hadimi. Shi kuma wannan hadimi wanda ka ga sirrin a wajensa, shi ma yana aiki da wannan hadimi. Sannan akwai hanya na iskokai. Bayan rauhanai akwai iskokai wanda za su iya baka sirri su ma bayanin sirrin da ya shekara 1000 ana amfani da shi, za su zo su bayar. Akwai wani shehin malami a wurinmu, almajirin Shehu Gibrima ne, amma irin shi baya wazifa, baya ɗariƙa haka. To amma dai a wajensa ya yi karatu. To duk yawancin malaman wuraren mu nan a wajensa suka yi karatu. Allah ya ji ƙanshi da rahama, ya rasu bai ma daɗe da rasuwa ba, ana ce mai, sunan shi ya kwanta min, amma dai a nan Jalingo wajenmu yake. To wannan malamin, wani almajirinsa ya taɓa ganin wani littafi a wajensa. Wannan littafin sunanta Jawahirul Kamsa ko? Jawahirul Kamsa. Ya gani a wajensa, ya ce sai ya buɗe ya ɗan fara karanta fa'idodi da manyan sirruka da suke cikinta. Akan ya ba su, sai ya ce irin ba zai bayar ba, tsakanin dai malami da ɗalibi. Sai shi kuma ɗalibin ya san yanzu littafin nan zai iya zuwa ya siyo ta a kasuwa. Sai ya je siyo wannan littafin ya kawo masa. Sai kawai ya sa hannu a baki ya ta mamaki, yanzu wannan littafin har an buga ta? Sai yake cewa Shehu Abul Futuhat Al-Khairati shi ya ba su wannan littafin, kuma a lokacin babu inda ake buga littafin. Ya ba su wannan littafin. To ka sani, sirruka da kake ganin shi nan, kada ka ga sirri ka ce naka. Kada mutum ya ba da sirri ka ɗauka naka ne. A'a, shi sirri fa ba haka yake ba fa. Da ne sai mutum ya wahala a sirri. Yanzu akwai wani sirri na mahaifinmu wanda ya kai shekara 12 yana hidima kafin aka ba shi. Kawai sai na ga PDF ɗin sirrin ana ta yawo da shi a midiya, a ta ko'ina zan ga gashi nan. To na isa in ce na mahaifinmu ne? Na isa in ce shi ne mai sirrin? Ban isa ba.
To ka fahimta, kai da kake tunanin ka ɓoye sirri a ɗaki, ka ga sirri a Facebook ko ka gan shi a wannan, a mene, a wannan, a YouTube ko a TikTok, a'a, kar ka ce naka ne. Zamani ne ya zo da haka. Faidan Shehu Ibrahim babu abin da bai shafa ba. Malalan faidan Shehu Ibrahim babu gun da bai shafa ba. Babu abin da bai shafa ba. To don haka ku daina, a daina yawan wasu. Yanzu haka sanadiyan sa ni wannan bidiyon ɗin, abubuwan na da dama, amma na so ne tun da jimawa wannan ban yi ba, sai na ga wani bidiyon wani mai YouTube channel ya ɗauki sirri na ya yi bayani, kuma ba kan asalin yanda sirrin yake ba. Kuma tsakani da Allah wannan sirrin ni ne na ƙirƙire shi. Ma'anan ƙirƙira, ni na fitar da hatimin, na fitar da wurdin, kuma na jarraba aikin na ga yayi. Ka ga dai kamar ni na ƙirƙira. To amma saboda na saka a group group namu na WhatsApp da wasu wurare, ka ga ya zamana ya ɗauka ya je ya saka kuma ya yi bayani ba ta gun da na yi ba. Wataƙila shi ma ya jarraba ta can ne. To ban mai magana ba kuma ban damu ba, saboda shi sirri haka yake, sirri haka ya gada. Akwai surukan da yanzu Kannash na Shehu Tijjani. Kannash na Shehu Tijjani wanda Shehu Aliyu Harazumi Albarrada ya suka yi rubuce-rubucen ta suka fitar da ita da manyan askarai, manya-manyan askarai. Idan yau sai ka ganta a Facebook, ka ganta a ina, ka ganta a ina. To amma me kana tunanin idan ba su so ba, ba su so sirrin ya bayyana ba, zai bayyana ne? Ba zai bayyana ba. To don haka babu ruwanka. Ko yaya ka kai da ɓoye sirri a zamanin nan, za ka gan shi a wuraren mutane da dama. Kuma ba ka isa ka tambaye su ba. Yanzu irin aikin bita saraki da ake ta faɗa, ayyuka na bita saraki da ake daban-daban da shi. Ciyawan dai bita saraki in kai almajiri ne ka fahimce ni. To yanzu ba ma musulmi ba fa, ba ma musulmi ba. Wanda baya sallah, wanda baya bautan komai yana iya sarrafa bita saraki. To shi kuma ina za ka tambaye shi ya samu sirri? To ka bar zamanin nan da muke ciki kawai, kai dai ka bi Allah, ka rabu da ita lafiya. Amma ka daina tunanin ko ka ga sirri a wurin wannan ko ka gani a wurin wannan ka ce asalinta naka ne. A'a, sirri za a ma salabu, za a ma kaza, sirrin nan nawa ne. Wani da na yi posting na sirri, baran manta ba a Facebook. Da na yi posting na wata sirri sai ya biyo ni. A'uzu billahi, iyazu billahi, kaza da kaza. Ya samu ɗauko sirrin bayin Allah. Muna kai ta gun ƙazanta, muna kai ta wuri da zan. In je in goge sirrin nan in ba haka ba zai mini baki. Zai mini kaza, zai mini kaza. Ko me nake takama da shi sai kaza ya same ni. Maganganun dai ba daɗi. Ko magana ba mai ba, rubutu na yi. Na ce yanzu kai kana abdu ina abdu, ka isa ka mini abu. Ai in ba rabbu ba, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi ka tsorata ni. Kuma ba jifa ba, ko dutsen Uhudu ka ɗauka ba ka isa ka jefe ni da shi ba. Na masa kace-kace na zage sa, na ce shirmen banza, irin surukan nan kuma nawa, irin surukan nan nawa nake da shi, nawa ire-iren su ga su nan. Tukunna ya fusata, ai to sai ya bi kaza da kaza kaza. In ce kaza kazan banza, duk surukan da kake da shi a ɗaki, a midiya akwai sirrin da ya ninka naka sau 100 ko in ce sau 1000, na faɗa masa. Yanzu akwai wani sirri fa, abin da zai ba ku mamaki. ‘Yan uwa almajirai, wannan bidiyon na yi ne saboda ‘yan uwa almajirai suna kwantar da hankalinsu. Shi matsalan sirri suna da yawan gaske. Matsalolin surukan mu nan suna da yawan gaske, suruka na almajirai suna da yawan gaske. Akwai wani sirri da baran manta ba, wallahi wannan sirri da ni da ‘yan uwana muka je har gun shehinmu, sai da ya taskance mu, ya kore kowa, ya kori kowa a wajen, ya ba mu sirri. Maganganun ma da ya a wurin sai ka yi mamaki. To amma abin da zai baka mamaki, sai ga sirrin na ana ta yawo da shi a group na Facebook. Kuma in ka ji bayanai da cikakken izini da ya ba mu na sirri, kai ka ce wannan sirrin ba a taɓa ba wa wani ba.
To amma da yake ni na san yanda suruka suke, kuma na san lamari na suruka, da na gan shi ban damu ba. Saboda duk wani sirri in dai za ka gani a cikin Tijjaniya ya fito, za ka samu yana da asali. Ko daga gun shehi wane ya bayar a na maganin a haihu da sauri ko da sauransu, to dole za ka gani. To sai na ga sirrin ana yawo da shi, kuma sirrin yana da matuƙar nauyi da girma. Saboda nauyin sirrin ma na ƙi na ja shi, na bar shi saboda kawai nauyinsa. Mutum ba wani shekaru yake da shi ba, ya je ya ja manya-manyan askari, sai na bar sa sai nan gaba in Allah ya kai mu rai da lafiya. To ire-iren wannan suna da yawa 'yan uwa, kada mutum ya ga sirri ka yi ta damun mutum wai nashi ne, a'a. Kuma wallahi duk abin da zaka masa ba zai kama shi ba. Don zaka samu ba ma shi ya fara bayar da sirri ba. Ba ma shi ne ma in bazawa ne ba ma shi ne fara bazawa ba. A'a, wannan yana raba sirri, abu kaza ya same shi, wannan yana raba sirri, abu kaza ya same shi. Ai wancan daban, wancan ma daban, kuma ni ma daban, kuma kai ma daban. Kawai menene ake buƙata a sirri shine baya wuce abubuwa biyu zuwa uku yanda na saba faɗa. Na farko, in kai ka ƙirƙiri sirri to ya zamana mujarrabi ne a wajenka. Ka jarraba ka yi amfani da shi kafin ka ba wa wasu. Na biyu kuma shine in sirrin ba kai ka ƙirƙira ba, to ya zamana kana da cikakken izininsa kuma ka yi amfani da shi kai ma. Sannan na uku, bayan sirrin ba naka ba ne, kuna fahimta, bayan sirrin ba naka ba ne, ba kai ka ƙirƙira ba, ba ka jarraba ba, to a ina ka ciro sirrin? A ina ka ciro shi? Saboda ko menene yana da hujja. A wani littafi ne, to inda za ka bayar ka ce a wuri kaza da kaza ka gani sirrin gashi gashi, amma kai baka jarraba ba, amma lalle sun rubuta mujarrabu. Don yanzu ka ɗauki manyan littattafai irin na Imam Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda, irin su in wannan mai Shamsul Ma'arif al-Kubran nan, da ga sunan dai da dama. Idan ka ɗauki wasu surukansu da suka fitar ta fannin falaki, za su ce maka mujarrabi sun jarraba a rubuce. To amma kai in kai sai ka ga bai yi ba, sai kana ɗauka ba haka ba ne. Ba wai matsalan hakan ba ne. Za ka samu ka yi lissafi zamaninsu da namu da kwai bambanci. Menene bambanci? Zamaninsu duniya ma tana zaune ƙalau, babu saɓon Allah sosai, babu kaza, babu kaza. Sannan a zamaninmu bayan saɓon Allah ya yi yawa, kashe-kashen ya yi komai na saɓon Allah ya yi yawa, kai karan kanka baka da cikakken yaƙini akan aiki. Bayan baka da cikakken yaƙini akan aiki, kai karan kanka kana da matsaloli baka warware wa kanka ba, kana harin ka warware wa wani. To ire-iren wannan suna nan da dama, sai ga ka fara ƙaryatawa ko kana ga sirri baya yi da sauransu. To duka wannan 'yan uwa ya kamata mu nutsar da hankalinmu, kada ka ga sirri a wani wuri ka ce naka. Ni in dai ta irina ne, in dai ta irina ne zan ce maka kai ko ƙirƙiran sirri ne, to kafin na ƙirƙiri sirri na yi aiki da shi har na ba wani, to na san an ƙirƙiri irin wannan sirrin, saboda duniya muke, kuma yanzu ma a ƙarshen ta muke, shekara dubbai ta yi. Ni karan kaina da nake faɗa muku, in ni na ce na ƙirƙiri sirri, to ba na yadda ni ne kaɗai na fitar da sirri, saboda duniya tana da yawa. Sirri da kake ganin shi nan sunaye ya tara, kuma sirrukan nan ana samun su ta hanyoyi da dama. Eh, ta hanyoyi da dama. Wani za ka ga bai taɓa sani, bai taɓa zuwa gun wani ya nemi sirri ba, amma sirri kamar za su kashe shi. Kuma duk mujarrabai sai dai in bai baka ba. Za ka samu wani direct daga hannun iskokai, rauhanai, wani har daga hannun mala'iku yake karɓo askaransa. To ka isa ka yi wani magana, wani kuma daga hannun waliyai ne suke basa. Waliyai yardaddu wanda in sun ce abu ya kasance zai kasance da izinin Allah. To ire-iren wannan suna nan da dama. Mu daina ɗuma kanmu 'yan uwa, mu daina ɗuma kanmu akan sirri nan nawa ne, sirrin can kaza ne, sirrin kaza. Yanzu ni suruka banda littattafai, banda lakunkuna na gefen suruka fa, banda wa'inda na fiffitar da su da kaina.
A iya cikin wayana akwai PDF PDF na sirruka sun kai 2,000, sun kai ƙwara 2,000. PDF na sirruka sun kai ƙwara 2,000. Kuma ka san 2,000 nan ba ƙananan sirruka ba ne. Kuma a cikinsu wani idan ka buɗe wani PDF na wani sirri ɗaya, to shi kaɗai ya ishe ka rayuwa in ka riƙe sa daga kai da iyalanka da taɓa kunnenka da komai da komai na rayuwanka har zuriyanka ta koma ga Allah. To mu daina haɗu kanmu sirri kaza sirri kaza, a zamani ne ya zo. Ko baka bayar ba za a bayar. Eh, ko baka ba da sirri ba Allah zai kawo wani ya bayar. Haka zamani ne. Zamanin da duniya kuɗubi ɗaya take ɗauka, amma yanzu ba. Kuɗubai a duniyan nan suna da yawan gaske. Eh, suna da yawan gaske. Tana ɗaukan sama da 1,000 ma yanzu dai kuɗubai ne, amma da guda ɗaya ne. To duniya da baƙauyiya ce, amma yanzu zamanin da muke yanzu, kai dai kawai mu rabu da duniyan nan lafiya ba tare da wasu matsaloli akan mu tarar da lahira cikin salama da wato tashi a inuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai muradi. Insha Allahu to a nan zan dakata.